الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. Ya ku ‘yan uwana musulmi, wasiya mafi girma ita ce wasiya da cewa mu ji tsoron Allah. Allah ya mana wasiya, ya mana gargaɗi da cewa mu ji tsoronsa. Jin tsoron Allah da kiyaye dokokinsa shine mafi girman hikima, kuma shine mafi girman guziri domin zaman duniya, mafi girman guziri da tanadi domin samun Allah a lahira. Hakika mafi girman guziri shine tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah shine mafi girman abin da ɗan uwanka zai maka wasiya da shi. Idan wanda yake son ka da wanda baya son ka ya ce da kai ka ji tsoron Allah, kar ka yi la'akari da so ko ƙin, ka yi la'akari da girman umarnin. Mafi girman umarni shine a ce mana mu ji tsoron Allah. Muna da buƙata daga lokaci zuwa lokaci ana jaddada mana wannan umarni, domin shine mafi girman umarni da za a gaya mana. Duk wanda ya riko da tsoron Allah, to duk abin da za a yi masa wa'azi ko nasiha a kai zai riƙe shi, saboda tsoron Allah shine tushe da ginshiƙin kowane aiki a wurin bawa. Sa'an nan ku sani ya ‘yan uwana, yana ɗaya daga cikin mafi girman umarnin Allah a kan mu shine kiyaye amanoni. Tsoron Allah shi ke sa mutum ya kiyaye amana, ya tuna da cewa duk abin da ya ɗauka na amana, haƙiƙa akwai tambaya da amsa a kanta a ranar kiyama. Kuma a nan duniya haƙƙi ne da Allah yana iya sakawa akan mutum idan ya kiyaye ta, yana iya nuna gazawar ɗan adam idan ya tauye ta. Ku kiyaye Allah akan amanonin da kuka ɗauka. Akwai amanoni tsakaninku da Ubangiji, akwai amanoni tsakaninku da junanku. Amanar da take tsakaninku da Ubangiji ita ce wannan amana da akanta kuke rayuwa, amana ta addini. Amanar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya bayar da ita ga sama da ƙasa da duwatsu, suka gagara karɓarta, suka kuma ji tsoronta, suka ce ba za su iya ba, amma ku ‘yan adam kuka ce kuna iyawa. Hakika akwai wannan amana a wuyayyakinku, ko da ba kwa tuna cewa yaushe aka ɗauka tsakaninku. Idan ka dubi kanka, ka dubi sauran halittu, ka tabbatar lalle akwai amana a kanka, ko da baka tuna ranar da aka karɓa ba. Ai Allah Maɗaukakin Sarki dukkan halittunsa ya sakhare su, ya sahale su, suna gaba gare ku, suna muku ɗawainiya. Sama tana muku rumfa, ƙasa tana muku shimfiɗa, duwatsu suna riƙe muku ƙasa, saboda sun ce ba za su iya karɓar amana ba, ku kun ce za ku iya. Sai Allah ya ce sama ta yi muku hidima, ƙasa ta yi muku hidima, duwatsu su muku hidima, sauran halittun da ba su kai su ƙarfi ba, su kuma dukkansu su ma su zama masu muku hidima. Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Duk abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa, Allah ya hore su gare ku, saboda kun ɗauki amanarsa kun ce za ku iya. To Allah yana gwada ku ya gani za ku iya ko ko zaƙin baki ne. Idan ka dubi halittar ka ga yadda ta cika, ka dubi halittar sauran halittu, ka ga yadda halittar su ba ta da banƙaye kamar halittar ka, ka ga yadda abubuwan mamaki ke cika akan gaɓoɓinka, komin ƙanƙantar gaɓa a jikinka, za ka ga tasirinta da abun mamaki na yadda Allah ya ajiye ta, ta dace da gurbin da take, ta dace da iya aikin da take yi. Wannan kaɗai ya isa ka gane cewa lalle akwai amana a kanka, kuma ka tabbatar rabbana ma khalaqta hadha batilan. Ba a banza Allah yayi wannan ba. Ba yadda za a yi a baka kunnuwa da idanu, a baka baki da harshe, a baka hannaye da ƙafafu, a baka gangan jiki, a baka ƙarfi, a baka damar motsi da kwanciya, ka tafi inda kake so, wa hamalnahum fil barri wal bahr, ka hau kuma wani abun ya kai ka inda kake so.
Kowace halitta ta Allah in za ta yi tafiya sai dai ta tafi da kanta. Kai kadai Allah ya sore waɗansu halittu su ɗauke ka su kai ka inda kake so, ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Ta kai ka inda kai da kanka ne zaka je ba za ka iya isa ba sai da wahala da jibin goshi. Ka tabbatar lalle akwai amana a kanka, ko Allah bai ce akwai amana a kanka ba. Don haka wannan shine babbar amana da tafi kowace girma, amanar bawa da Ubangiji, na cewa ba a banza ya yi shi ba, kuma ba a banza ya kawo shi duniya ya hore masa duniya ba. Ba za ka zo duniya ka samu sama da ƙasa da duwatsu da bishiyoyi da ruwa da iska duk sun riga ka zuwa, kuma za ka tafi ka bar su, amma su yi ta maka hidima a 'yan shekarunka 60, 70, 80, kuma ka koma ka ce ba za a tambaye ka ba. Dole za a tambaye ka. Don haka wannan amana ita ce mafi girman amana. Duk wanda ya zo duniya bai bauta wa Allah ba, ya yi asara. Duk wanda ya zo duniya bai bi manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ya yi asarar zuwa, ya zo a banza, kuma in ya koma zai gane ba a banza ya koma ba. Hakika amanar Allah a bar tambaya ce, kuma Allah ba zai taɓa bari amanarsa a tauye ta kuma ba tare da ya yi hukunci a kai ba. Don haka ku kiyaye Allah, ku ji tsoron Allah, ku riƙe amanar Allah. Allah ya ce kar ku ci amanar Allah, la takunu Allah, kar ku ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama war rasul. Ku riƙe amanar Allah ta hanyar yi masa biyayya da kaɗaita shi, shi kaɗai ya ba ku rai, ya ba ku rayuwa, ya ba ku lafiya, ya ba ku abinci, ya ba ku abin sha, ya ba ku arziki. Kuma idan kun shiga wahala shi kaɗai kuke kira. Thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Amma ku tashi bauta ku bauta wa wani, ku tashi roƙo ku roƙi wani, ku tashi nema ku nema a wurin wani, to kun tabbatar in kun yi haka kun yi mafi girman zalunci, kuma kun tauye amanar Allah. Haka annabinku sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tayar da shi saboda ku. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Saboda tausayin ku Allah ya tayar muku da annabi irin ku. Bai aiko mala'ika ba, bai aiko dabba ba, bai aiko aljani ba, sai Allah ya aiko muku ɗan adam irin ku, kuma ya aiko muku mai ƙaunar ku, azizun alaihi ma anittum, wanda idan kun wahala yana tsananta a kansa sama da wahalar da ku za ku sha. Harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayin samun alheri a gare ku. Bil mu'minina ra'ufur rahim, mai tsananin tausayi da jin kai a gare ku. Allah ya baku kyautar irin wannan annabi kuma ba ku bi shi ba. In kun yi haka kun ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya rayu shekaru 23 yana gwada samfurin rayuwar da za ku rayu domin rayuwar ku ta yi kyau. Idan kuka zaɓi salon rayuwa ba irin tasa ba, kuka zaɓi salon addini ba irin nasa ba, kuka ɗauki samfuri na rayuwa da wayewa ba irin tasa ba, to kun tabbatar da cewa kun yi asara, kuma lallai kun bar babban abun koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Wannan shine amanar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ku yi masa biyayya akan sunnarsa, kar ku kirkiro a cikin addininsa, kar ku ƙara domin ya cika, kar ku rage domin babu abin da ya bari. Wannan ita ce amanar da ke tsakaninku da Ubangijinku da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan amana ita ce abin da za a tambaye ku a cikin kabari bayan mutuwa. Sai kuma amanonin da ke tsakaninku da mutane, ita ce amanar da za a tambaye ku bayan an yi tashin kiyama. Shine amanar hisabi, shine amanar da ke tsakaninka da mutum na kusa da mutum na nesa, matarka, ‘ya'yanka, iyayenka, dangoginka, maƙotanka, abokan aikinka, abokan karatunka, abokan sana'arka, abokan hulɗarka. Dukkansu akwai alaƙoƙi tsakaninku da su na alƙawura da suka shafi kuɗi, na alƙawura da suka shafi mutunci, na alƙawura da suka shafi lafiya, na alƙawura da suka shafi haƙƙoƙi. Wajibi ne akan kowa ya sauke haƙƙin da ke kansa. Duk yadda ka sauke haƙƙin Allah da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka tsira ba a gaban Allah sai ka sauke amanar da take tsakaninka da mutane. Akwai mutane da yawa da za su je gaban Allah a ranar kiyama, sun cika sallah, amanar Allah ce, sun cika azumi, amanar Allah ce, sun bi sunna, amanar manzan Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Amma idan suka je lahira suna iya zama cikin 'yan asara. Sai a ɗauki tauhidin a ba waɗansu, a ɗauki sunnar a ba waɗansu, saboda sun ci amanar su, sun ci kuɗinsu, sun ci jinannakinsu, sun ci mutuncinsu.
Kar ka zama kana aikin baban giwa, kana tara sallah, kana tara azumi, kuma in aka je ranar lahira a ce da kai, wa qad daraba hadha wa akhadha mala hadha wa safaka dama hadha. Ka ci, ka zubar da jinin wani, ka taɓa lafiyar wani, ka taɓa kuɗin wani, ka taɓa haƙƙin wani. Sai a rinƙa ɗiban aikinka mai kyau ana raba musu. Idan kayan aikinka ya ƙare, su kuma suna da kayan zunubai, sai a ɗibo a tara maka. Wannan cin amana zai jawo maka wannan. Sai mutum ka gan shi a layin 'yan wuta, da kuma ya je lahira yana tsammani shi ɗan aljanna ne. Wa gharrahum fi dinihim ma kanu ya'malun. Abinda suke aikatawa sun ɗauka daidai ne, amma ba haka ba ne. Wa hila bainahum wa baina ma yashtahun. Sai a yi shamaki tsakaninsu da abin da suke sha'awa, suka yi tsammani, ashe ba haka ba ne. Cin amana yana iya sa mutum ya sha mamaki a ranar kiyama. Ya je yana tsammani su ne 'yan aljanna, sai a ce a'a, ai bayan haƙƙin Allah akwai haƙƙin bayi. Ka karɓi bashi baka biya ba, haƙƙin wani an baka ka bashi baka bashi ba, wani ya maka sana'a baka biya shi ba, wani mai ƙaramin haƙƙi, mai ƙaramin alhaki, wanda bai da matsayi a cikin mutane ka danne shi. Wallahi wannan amana tana iya hana ka shiga aljanna, ko da sallarka ta kai ka shiga aljanna. Sai zama sallarka ta wane ce, azuminka na wane ne. Ku riƙe amanar da take tsakaninku da mutane. Amanar da take tsakaninka da mutane kashi uku ne. Amana ta kuɗi, wanda ya baka ajiya, da wanda ya baka, da wanda kuka yi alkawari na kasuwanci ko cinikayya, da wanda ya maka aiki, da duk abin da ka san haƙƙin wani ne a hannunka. Allah ya ce ya ɗauka maka, ya yi umarni a kanka ka isar da wannan amana zuwa ga ma'abotanta. Sai kuma amana ta mutunci, shine wani ya gaya maka wani abu na sirrinsa, baya so kowa ya sani, kai kuma ka je ka faɗa. Bakinka bai zama yana iya riƙe ya tura zuwa zuciyarka ta riƙe ba, sai dai duk abin da ya shiga ya fita. Za ka sha mamaki ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai sa a tona asirinka wanda kai kuma ka fasa na wani. Yau matublar sara'ir, an gaya maka abu kaza ba kowa a wurin, kai kuma ka faɗa wa wane, to Allah zai tona asirinka akan wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan ɗayanku ya ga ɗan uwansa yana bashi labari yana waige-waige, to ta riga ta zama amana, kar ya gaya wa kowa, ba sai wannan ɗin ya ce maka amana ba ne, ballantana wanda zai gaya maka magana ya ce maka ga amana. Haka kuma amana tsakanin mutum da iyalinsa haramun ne, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum sirrin matarsa ya je ya faɗa wa waɗansu, ko sirrin mijinta ta je tana faɗa wa waɗansu. To ballantana sirrin sauran mutane waɗanda suke waje. Duk abin da ka sani akan wani ba ruwanka, ka riƙa, ka yi iya abin da ya shafe ka kai, ka ji da kanka. Alaikum anfusakum, kowa yi ta kansa. Kar ka riƙa damuwa da abin da wane yake ciki, ballantana ka zama cikin 'yan tsurku, 'yan gulma, 'yan faɗa ba a tambaye ka ba. Duk abin da ka sani akan wani amana ne. Sannan kuma abu na ƙarshe shine amana ta haƙoƙi, musamman waɗanda suke riƙe da matsayi. Matsayi na addini amana ne, matsayi na siyasa amana ne, matsayi na shugabanci, ko da a tsakanin 'yan sana'a ne, amana ce. Duk ɗan ƙaramin abin da aka baka na mutane, ka sani da cewa Allah sai ya tambaye ka akai. Ka isar da wannan amana kamar yadda ta dace ko baka isar ba? Abu Dhar, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa ala tasta'miluni ya Rasulullah, ni ba za ka ban matsayi ba ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan matsayi da kake tambaya amana ce, kuma ranar kiyama tozarci za ta zama a gare ka da abun nadama da ɗan da na sani, illa man akhadha bi haqqiha, sai dai wanda ya karɓi amana da haƙƙinta, wa adda alladhi alaihi fiha, kuma ya isar da ita irin yadda Allah ya ɗora masa. Duk wanda ya san da cewa ba zai iya riƙe amana ba, kar ya karɓa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da Abu Dhar, ya Aba Dhar, inni uhibbuk wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi. Yace da shi ni ina son ka kuma ina son maka abin da nake so wa kaina. Kai mai rauni ne, kar ka karɓi amana. Idan ka san kana da rauni ta yadda haƙƙin wane ba za ka iya kwacewa ka bayarwa wane ba, ko haƙƙin wane in ya baka za ka cinye ba za ka iya bayarwa ba, ko za ka iya ganin wane da wane suna ba daidai ba kuma ba za ka iya hanawa ba, to kar ma ka karɓi amanar shugabanci. Ka bar wa wanda zai iya ya iya, ka bar wa wanda ya ga cewa zai iya, ko da ba daidai zai yi ba, ba ruwanka, in dai ka san kai din ba za ka iya ba.
Amma idan ka san za ka iya, to ka karɓa. Wannan ma amana ce. Karɓar amana amana ce, domin rashin karɓar amana kuma tozarta amana ne idan babu wanda zai iya. Shi yasa annabawan Allah da kansu za su tambaya a basu, ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Amma idan ka san da cewa kai ba hafizun bane, mai amana ne, to kar ma ka fara, kar ka tinkare ta, saboda innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama. Don haka ya ƴan uwana, mu sani da cewa amanoni da Allah ya ɗora mana ababen tambaya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda Allah ya ɗora masa wata amana sai ya ha'inci mutane akan wannan amana, to haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki ba zai tausaya masa ba. Don haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye amanoninmu, mu samu Allah alhali hannayenmu suna wanke tas ba tare da haƙƙin wani ba, ballantana kuma haƙƙi na sama, haƙƙi na Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sanya mu zama nagartattun bayinka waɗanda suka riƙo da amanarka mafi kyan riƙewa, waɗanda suke isar da amanarka mafi kyan isarwa, waɗanda suka riƙe amanar bayinka mafi kyan riƙewa, waɗanda suke isar da amanonin da ke wuyayyakinsu na bayinka mafi kyan isarwa. Allah Ubangiji, ka gafarta mana kurakuranmu a baya, ka kuma ba mu dama mu gyara kurakuran baya, ka kyautata ayyukanmu a nan gaba, ka sa mu zama daga cikin bayinka nagartattu waɗanda suke jin mai kyau kuma su yi riƙe da mai kyau kuma su aikata mai kyau. Allah ka ba mu damar tuba kafin mutuwa. Allah ka ba mu damar gyarawa kafin mutuwa. Ya Allah, muna roƙonka ka haɗa kanmu akan alkhairi. Muna roƙonka dukkan buƙatunmu na alkhairi, Allah ka biya mana. Allah Ubangiji, ka ba wa marasa lafiya a cikinmu lafiya, ka gafarta waɗanda suka cikinmu da imani, waɗanda suka mutu da imani. Allah Ubangiji, ka biya mana bukatunmu na alkhairi, ka yaye mana talauci, ka yaye mana kunci, ka yaye mana baƙin ciki, ka yaye mana damuwa, ka yaye mana bala'i, ka yaye mana cututtuka. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasashenmu, ka ba mu zaman lafiya a gidajenmu, ka ba mu zaman lafiya a cikin iyalanmu da cikin al'ummarmu. Allah Ubangiji, ka tabbatar da shugabanninmu akan daidai. Allah Ubangiji, ka raba su da kurakurai, idan sun yi kuma Allah ka sa su gane su gyara. Allah Ubangiji, ka haɗa kai tsakanin talakawa da shugabanninsu. Wannan ƙasa mai albarka, Allah Ubangiji ka ƙara mata albarka. Shugabanta, wato wannan shugaba mai adalci, bawan Allah musulmi, Allah ka ƙara tabbatar da shi akan daidai. Allah ka ƙara masa albarka. Allah ka nuna masa gaskiya ka kuma ba shi damar binta. Allah ka ƙara masa masu ba da shawara nagari. Allah Ubangiji, ka ƙara masa waɗanda za su taimake shi akan ƙara bunƙasa wannan ƙasa. Allah ka taimake shi akan taimakon addinin mu, ka taimake shi akan taimakon al'amuran mu, ka taimake shi akan riko da hannun mu akan abin da zai zama mana albarka da alheri duniya da lahira. Ka tsare shi ka ba shi lafiya, ka tsare shi ka ba shi ƙarin arziki da tattalin arziki a wannan ƙasa. Sauran ƙasashen mu, Allah ka tabbatar da shugabannin mu akan lafiya da zaman lafiya. Allah ka tabbatar da su akan aikin alkhairi da isar da alkhairi da rayuwa akan alkhairi da taimakon masu alkhairi. Allah ka ɗaukaka mu da ɗaukakar addini. Allah ka ɗaukaka mu da ɗaukakar addini. Allah Ubangiji, ka karɓa mana, mu bayi ne masu rauni. Allah Ubangiji, ka ƙarfafe mu da ƙarfinka. Allah Ubangiji, mu bayi ne masu zunubi, Allah ka gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lana ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، وادعوه يستجب لكم، واستغفروه يغفر لكم. واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم، وهو الصلاة والسلام على محمد خير الأنام. اللهم فصل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين. اللهم ارض عنهم وعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وقوموا لله قانتين.